Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 26. Kana kallon ta kasan akwai abin da ke damunta. Shafa fuskar ta yayi, ya amsa mata da "I am good, how was your night?" Murmushi mai sanyi ta yi masa, bata amsa ba. Tare suka ƙarasa abincin, sannan suka jere kan dining. Ita ta taimaka masa yayi wanka, ya shirya, suka having breakfast ɗinsu tare, gwanin ban sha'awa. Tun jiya da daddare Daddy ya yi landing a garin Abuja. Babu wadda zai yi zaton irin soyayyar da ke tsakaninsu da Ammi sai ya gansu. Suna girmama juna, tana kula da shi fiye da yadda mama ke yi. Mama sam Daddy ba shine a gabanta ba. Ba ta da wani buri da ya wuce jin daɗi da hutu, sannan ta ga kuɗi a akawun ɗinta. Amma a haka ta ƙi jinin kishiya kamar yadda ta tsani mutuwarta. A duk lokacin da yake cikin tashin hankali da rashin samun nutsuwa, he flies to Turkey wurin Ammi. Tunda ta dawo take maganar 'ya'yanta, duk ta bi ta tashi hankalinsa. A kullum excuse ɗinsa shine sai ta dawo Najeriya zai kawo sunar har inda take. Amma yau kwana 2 kenan da dawowarta, ya ma rasa yadda zai iya fara sanar da ita mutuwar Suhail da kuma auren Nur. Gashi tana da hawan jini. Sunaina ma maganar ta kenan 'yan uwanta, dan tun tana karama Ammi ke faɗa mata cewa tana da 'yan uwa a Najeriya. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta har ta yarda akan gobe zai kawo mata sunur ɗinta. Yanzu babbar ajanda ɗinta shine yadda za ta yi maganin mama. That woman is a bitch, a heartless demon. Ba ita Ammin kaɗai ba, hatta 'yan uwan Daddy babu wadda take masa da daɗi. Shi Daddyn kansa ba daɗi yake ji a hannunta ba, haƙuri kawai yake yi. Amma yanzu ta ci alwashin shayar da ita ruwan mamaki. Mai raba su sai Allah da kuma hukuma. Nur na cikin goge kan study table ɗin ɗakin Aryan, wani takarda ya faɗo ƙasa. Da ƙyar ta iya tsugunawa ta ɗauko takardar saboda girman cikinta. Ƙurawa takardar ido ta yi, an masa ido da flowers masu kyau. Haka kawai ta tsinci kanta da sha'awar buɗe takardar. Tana buɗewa ta ga hoto a ciki, amma an kife shi to the other side. Bata buɗe hoton ba, sakamakon handwriting ɗinsa da ta gani a page ɗin. Handwriting ɗinsa na da matuƙar kyau da ɗaukan hankali, kamar typing aka yi ba rubutu ba. Kalaman soyayya ne wadda a saman page ɗin an rubuta sunanta, aka drawing love da flowers. Takardan kansa ƙamshin turarensa yake. Bayan ta gama karatun ta ɗau hoton, tana ɗaukin ganin hoton wane ne a cikinta. Daram, dam, dam, haka ta ji zuciyarta ta buga. Kamar a mafarki take ganin hoton Ammi. Cikinta ne ta ji ya murɗa mata sosai, bata san lokacin da ta saki ƙara ba. Aryan da ke toilet ya fito da sauri daga shi sai shorts. Yana ƙarasowa inda take tsugune, idanunsa ya kai kan hoton da ke hannunta. Dafe kansa ya ce, "Ya ilahi." Har wani rawa jikinta ke yi kamar mazari. Nan da nan kuma ta fara fidda numfashi sama-sama, da alama ta fara fita hayyacinta. Tsab mutuwar Amminta ya dawo mata sabo fil. Fuskar Amminta lokacin da take mutsu-mutsu a ƙasa, tana neman agaji, har numfashinta ya tsaya cak, komai ya dawo mata. Cikin fitar hayyaci ta fara ambaton "Amina, Amina, ya Aryan, Amina." Tuni kuma ta fashe da kuka har da jijjiga. Aryan fa lokaci guda kuma ya biya ruɗe ya susuce. Tsoron sakar wani abu ya same ta da kuma abin da ke cikinta. Da sauri ya sungume ta zuwa kan gado, sannan ya ɗau jallabiyarsa da ke kan sofa ya sanya. Hijab ya ɗauko ya sa mata, ya ɗauki ɗin motarsa suka fice daga ɗakin. A ruɗe yake saukowa daga step, bai ma san step bibbiyu yake tsallakewa at time ba. Backseat ɗin motarsa ya sa ta, ya yi wa motar wuta ya kama hanyar asibiti. Wani wawan driving yake yi, hatta mutane kauce masa suke. Inda ya san halin da za ta shiga kenan, in ta ga hoton Ammi, da bai yi sakacin barin hoton haka ba. Yana isowa asibitin ya fito da sauri yana kwalawa nurses ɗin kira. Attendants ne suka fito suna gungure gado mai taya. A guje bi bayansu. Nur fa kamar wasa ta gama galabaita, ga kuma cikinta da ke wani irin juyawa. Abun ya haɗu mata biyu, ƙirjinta sai sama da ƙasa yake, alamun dambe take da numfashinta, tana ƙoƙarin fusgo shi. Bayan an shige da ita emergency room, wata nurse ta dakatar da Aryan kafin ya yarda ya tsaya a waje, sai kai da komowa yake. Duk wanda ya gansa a lokacin sai ya tausaya masa. Kar fa wani abu ya same ta, she is just 7 months pregnant. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana juyawa ya yi turus, ganin Daddy da ke riƙe da hannun wata yarinya mai tsananin kama da Nur. Kuma tabbas ya ga hotonta tare da Ammi. Kenan suna nan kusa da su? Bai gama tunani ba Ammi ta fito daga wani consultation room, fuskar ta ɗauke da damuwa. Zufa ne ya shiga tsatsafowa daga gefen fuskar Aryan.
Ƙwalla na kwance a cikin idanunsa. Daddy ya yi mamakin ganinsa. Bai ma san yadda zai fara tambayarsa me yake yi a nan ba, gudun kar Ammi ta ji abu ya ɓaci. Shi dai Aryan kwata-kwata ma ba wannan ne a gabansa ba. Ya san Daddy bai so su yi maganar a nan ba, tunda shi ma a tunaninsa Aryan ma bai san cewa Ammi na raye ba. Ita kam Ammi tana ganin Aryan sai nata damuwar ya kau, tausayin halin da ta gansa a ciki ya kama ta. Ba ta taɓa ganin ingarman namiji kamar sa ya shiga irin wannan hali ba. Lallai koma wani irin abu ne to babba ne. Suna cikin kallon kallo da su Daddy. Dokta ta fito daga ƙofar da Aryan ya bawa baya yana facing su Daddy. Da sauri ya juya yana kallonta. Zufa duk ya rufe ta, ita ma duk AC da ke ɗakin. "Mr. Aryan, gaskiya akwai matsala." Cikinsa ne ya yi ƙulululu jin wannan furucin na doctor. Hawayen da ke makale a cikin idanunsa ne ya samu damar gangarowa. Tausayin shi duk sai ya kama mutanen da ke wurin. "Your wife is in a serious condition. Her blood pressure is rising. Ga kuma premature labor ya kama ta." Ba Aryan kaɗai ba, hatta Daddy sai da ya girgiza da jin maganar doctor ɗin. Me ya yi zafi haka da Nur ta shiga wannan halin? Shi ne tambayar da ke yawo a zuciyar Daddy. Zubewa ya yi kan gwiwoyinsa a gaban doctor yana hawaye kamar ƙaramin yaro. Labbansa na kyarma, alaman yana so ya ce wani abu. "Please doc, save my wifey. She is my life. I can't live without her, please." Ammi da ke tsaye sai ta ji jikinta ya yi wani irin sanyi. Haka kawai ta ji zuciyarta na dukan uku uku. Za ta so ta ga wace ce wannan matar tasa. Hannu doctor ta sa ta dafe kafaɗar Aryan. Ta ce, "Don't worry, she is gonna be okay. Yanzu dai ba za mu bar ta ta haihu da kanta ba. Dole ne kawai mu operating ɗinta to avoid further complications." A yanzu babu abin da ya fi buƙata kamar ran matarsa, ko da kuwa zai rasa twin ɗinsa ne. Ya san Allah ne mai bayarwa, kuma zai ba su wasu masu albarka. Miƙewa ya yi, still yana jin ƙafarsa na shaking. Nurse ce ta kawo wani paper na information operation ɗin da za a yi wa Nur ɗin. Hannu na rawa ya yi signing paper. Nan da nan aka fara shirya Nur zuwa ɗakin tiyata. Daddy da bai iya tsayuwa a wurin ba, ya shige toilet ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. Me ke shirin faruwa ne? Suna cikin jarabawa, musamman shi. Yanzu idan Ammi ta haɗu da Nur cikin wannan halin ya zai yi, me zai iya fahimtar da ita? Ya Allah! Aryan na tsaye har aka fitar da Nur akan gadon asibiti. An canza mata kaya zuwa wani uniform blue daidai gwiwarta. Tana kwance flat akan gado, idanunta a kulle. Ta yi wani fari fat, an sanya mata oxygen to normalize her breath. Yana ganin su ya iso gefen gadon ya kamo hannunta. Duk da idanunta ba a buɗe yake ba, amma kamar ta san shi ne. Damtsin hannunsa ta kama da ƙarfi sosai. Hannun ya yi wani sanyi, gashi yanzu hoto kawai na shirin ɗaukar ran matarsa. Ina ga kuma sun haɗu ido da ido. Fatansa kawai shine a yi mata CS ɗin lafiya. Ammi da Sunaina sun shiga wurin doctor, ana duba Sunaina saboda ciwon mara da ya addabe ta tun jiya da daddare. Ashe period ɗinta ne, irin yara masu fara menses da wuri ɗin nan ne. Ba su fito ba har aka shige da Nur ɗakin tiyata. Wani kujera ya samu a bakin ƙofar ya zauna, ya dafa kansa da ke masa ciwo sosai. Daddy ma ya fito, idanunsa duk sun kumbura, sun yi ja, abunka da farin mutum har fuskarsa ta yi ja, bawan Allah. Zama suka yi a kujera ɗaya da Aryan, babu mai cewa uffan. Ko lokacin da su Amme suka fito, Sunaina kaɗai aka kai gida. Ita kuma Amme ta zauna a nan asibiti. Duk yadda Daddy ya yi da ita akan ta tafi gida, amma ta ƙiya. Ta ce sai ta ga matar wannan matashin. Babu yadda ya iya, haka ya ƙyale ta. Zama ta yi kusa da Aryan tana masa magana ƙasa-ƙasa. Ji yake kamar Nur ɗinsa ne ke magana saboda muryarsu sak iri ɗaya. Shi dai bai ce komai ba, addu'a kawai yake yi a zuciyarsa. Lokacin sallar azahar ya yi, still ba su fito daga operation room ɗin ba. Hannunsa Daddy ya kama kamar ƙaramin yaro suka tafi masallaci. Ba su daɗe da tafiya ba, dokta ta fito tana neman sa. Ammi ce ta miƙe ta yi magana da ita. "Are you her mom?" Doktan ɗin ta tambaye ta. Ba ta yi tunanin komai ba ta ce, "Eh." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Dama jini muke buƙata. Ban sani ba ko blood group ɗinku ya zo ɗaya da nata. Are you O?" Dokta ɗin ta tambayi Ammi. Da sauri Ammi ta gyaɗa kanta alamar eh. What a coincidence! Ba ta santa ba, amma ikon Allah jininsu ya zo ɗaya. Ba su ɓata lokaci ba aka gwada jinin. Within 15 minutes aka ɗebi jininta. Su Aryan sun dawo, ba su ma nemi Amme ba. Babu wadda yake hayyacinsa daga shi har Daddy. Can cikin tiyata kuwa an yi wa Nur alluran pain relief. Amma ko a jikinta sai kiran Aryan take yi. Kowa na mamakin wannan soyayyar da ke tsakaninsu. Ta ƙi nutsuwa, sai juyi take da ƙafarta, ita lalle a kira mata ya Aryan ɗinta. Wata nurse ce ta fita ta same shi a waje yana kai da komowa. Apron da hulan tiyata ta miƙa masa, ya sanya suka shigo tare.
Idanunta na kan ƙofa, tana ganinsa ta fara miƙo masa hannu tana, "Baby love." Ta ba shi tausayi, duk ta galabaita, ta fita hayyacinta. Ba tare da ɓata lokaci ba aka fara mata aikin. Hawaye ne ke gudu a kumatunsa, ganin yadda ake feɗe matarsa ba imani. Baby ɗaya aka fara fiddawa, ɗan ƙarami da shi fari tas, da sauri aka naɗe shi cikin towel, wata nurse ta karɓa. Ɗayan babyn aka fitar, shi ma baby boy, kamar wancan, girman su ɗaya, in akwai bambanci ma kaɗan ne. Fari tas, masha Allah. Kamar wancan ma wannan aka naɗe shi cikin towel. Aka ɗinke Nur wadda by now jikinta ya yi laƙwas. Aryan ya ma rasa me zai yi, farin ciki ko akasin haka. Yana farin cikin successful operation ɗin matarsa, ga kuma baƙin cikin halin da take ciki. Tsab aka gyara babies ɗin aka sanya su cikin incubator, duk da suna da ɗan girman su daidai gwargwado. At least kowannensu yana weighing 2.3 kg. Nur ba ta yi wasa da abinci ba, ai dole yara su fito da girma. Wannan inda sun kai watanninsu ai dole ne ma a yi mata CS, dan ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Ita ma aka gyara ta, aka kai VIP room na hutu kamar ɗakin amarya, komai tsaf-tsaf. Daddy da ke waje da Ammi bayan ta fito daga ɗakin da aka ɗebi jininta sun yi tsuru-tsuru suna jiran a fidda Nur daga ɗakinta. Kiran Ammi aka yi a waya ta fita, lokacin ne kuma aka fitar da Nur daga ɗakin tiyata. Da sauri Daddy ya sa aka shige da ita kafin Ammi ta dawo. Da ƙyar Daddy ya lallaɓa Aryan ya koma gida ya yi wanka, ya canza kaya, he looks tired. Can Ammi ta dawo ta ce, "Na ga yaron ya tafi, an fitar da ita ne?" Gyaɗa kai Daddy ya yi. Sujudu shukur Ammi ta tana godiya ga Allah. Ta so shiga ɗakin amma Daddy ya ƙi, ya ce doctors sun ce tana buƙatar hutu. Haka ta haƙura ta ce za ta tafi gida, amma an jima za ta dawo. Aryan ko yana isowa gida ya yi wanka sannan ya samu ya ɗan huta. Wayarsa ce ta fara ringing, ya mamance ya bar ta a gida. Har kusan 10 missed call Ummi ta masa, dan dama haka take yi. Kowane awa ɗaya take kiran Nur ta jiya lafiyar jikinta. To da ta kira ta ɗazu ba a ɗaga ba, ya sa hankalinta tashi, musamman kuma da ta kira Aryan har 10 missed calls shi ma bai ɗaga ba. Yanzu ma da ta kira shi tana tunanin zuwa gidan ne in bai ɗaga ba, amma kuma alhamdulillah yanzu ta same shi. Cikin tashin hankali take tambayar sa, "Lafiya?" Bai ɓoye mata komai bai faɗa mata abin da ya faru, amma ban da maganar Ammi. Tun da ya ɗaga waya ta fara masa masifa akan me yasa bai kira ta ba tun kafin su tafi asibiti har sai da aka gama komai. Ummi bata san cewa shi ma baya cikin hayyacin shi suka tafi hospital ɗin ba. Nan da nan labarin haihuwar ya fara zaga dangi na nesa da na kusa. Su Anti Jamila kan kace mai suna asibiti, amma an ƙi barin su su ga babies, sai dai Nur ita ma ɗin sai dai a bakin ƙofa za su tsaya, don ba a son hayaniya. Aryan ma yanzu ya dawo asibitin, kwata-kwata baya cikin hayyacinsa. Ummi da ta so yi masa faɗa in suka haɗu a asibitin, sai kuma ta fasa, saboda ganin yanayin da yake ciki. Suna wannan yanayin labari ya isko su, Lubna ma ta sauka ta haifi ɗanta namiji, kuma suna lafiya. An yi mata Allah ya raya, amma babu wanda ya je, duk suna nan ana ɗaukin ganin twin babies. Babies ɗin are doing fine, kamar ma ba bakwaini ba. Ana sa ran nan da kwana 2 ma a cire su a kwalbar. In mahaifiyarsu ta farka kuma babu damuwa, ana iya sallamar su. Wuraren ƙarfe 7 bayan magariba, Daddy na asibitin, duk suna zaune a gaban ɗakin, da su twins ɗin, Anti Jamila, da su Ummi da su Nana, su ya Sharif suna ima duk suna zaune, wasu suna tsaye, har yanzu Nur bata farka ba. Sallama suka ji gaba ɗayansu suka ɗago suna kallonta. Rike take da basket ɗin ruwan zafi, ga su bread da kayan tea. Daddy salati ya fara a zuciyarsa, shikenan magana ya ƙare. Anti Jamila zumbur ta miƙe tana mutsuke idanunta. Ita kanta Ammi da ta ga Anti Jamila a wurin sai ta ruɗe. Su ya Sharif kowa bakinsa a buɗe yake kallon matar da ke gabansu. Aryan duk wannan ba shine a gabansa ba. Yanzu hankalinsa ya fara tashi, me yasa har yanzu Nur ɗinsa bata farka ba? Gashi an ƙi barinsu su ganta. Bini bini ya miƙe yana leƙa ta ko ta farka. Anti Jamila ragab ta samu wuri ta zauna tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sallallami kawai ke tashi from every angle. Ammi ta ƙaraso inda Anti Jamila ta zube, ta riƙo hannunta. A tsorace ta fisge hannunta don har yanzu bata yarda da abin da idanunta ke gane mata ba. Hanan da Hanifa suka taso zuwa inda su Anti Jamila ke zaune. Dafa Ammi suka yi dukkan su biyun, idanunsu sun cicciko da ƙwalla. Miƙewa Ammi ta rungumo su a jikinta, sai suka fashe da kuka. Babu mai rarrashin wani. Anti Jamila ma ta miƙe ta rungumo su a tare, sai suka ci gaba da kukan. Ummi da Nana na tsaye suna kallon ikon Allah. Kenan Ammin Nur tana raye? Wani iko sai Allah. Da sauri Aryan da ke tsaye a jikin kofan ɗakin Nur ya juyo yana kwala wa nurses kira akan ta farka. Mutanen da ke wurin kowa ya juya da sauri zuwa ƙofar ɗakin. Nurse da doctor ne suka shiga ɗakin. Kowa na leƙenta ta ƙofa, masu farin ciki na yi, masu hawaye na yi. Ammi ta ƙosa ta ga wace ce a ciki. A can ciki kuwa Nur ta farka amma ba a bari ta miƙe ba saboda aikin da ke jikinta.
Sai ta releasing air kafin ta fara motsawa. Suna fitowa aka ba su damar su shiga, amma two at a time. Aryan bai bari ta ƙarasa magana ba, har yana bangaje ta, da sauri ya kutsa kai ciki. Nur na ganinsa ta fashe da kuka. Rungume ta yi yana jin wani sanyi, sai yanzu yake ji kamar an sauke masa wani gammo a zuciyarsa. Kuka take yi, yana bubbuga bayanta yana rarrashi. Sauran mutane a waje sun kagu su shiga su ganta, amma Aryan bai ma da niyyar fitowa. Daddy baya so Ammi ta haɗu da Nur yanzu, gudun abin da zai biyo baya. Kusan 30 minutes kafin Aryan ya fito, su Anti Jamila da Ummi suka shiga. Haka suka dinga shiga suna fitowa, kafin daga ƙarshe Daddy shi ma ya nufi hanyar shiga. Ga mamakinsa sai ya ga Ammi a bayansa ita ma za ta shiga. Ya riga ya sa wa ransa komai ya zo ƙarshe, don haka ba tare da musu ba suka shiga tare. Nur na kallon ƙofar, Daddy kawai ta gani, bata ga matar da ke bayansa ba. Har ya iso bakin gadonta, ta kafe shi da gajiyayyun idanunta. A hankali Ammi ta fito daga bayan Daddy. Suna haɗa ido da Nur, kowannensu ya ji zuciyar shi ta buga. Nur na kallonta a matsayin gizo take mata. Ita kuma Ammi tana mamakin ganin Nur. Kenan ita ce ta bawa jini ɗazu? Kenan ‘yarta ce ta haihu? Kenan wannan matashin shine mijin Nur ɗinta? Kuka Nur ta fashe da shi ta ƙanƙame rigar Daddy. Tana cewa, "Daddy, ka taimaka min, ba na so na mutu yanzu. An ce in lokacinka ya kusa, mutanen da suka mutu suna zuwa maka a matsayin fatalwa. Daddy, ba na so na mutu yanzu, babies ɗina da ya Aryan wa zai kula min da su?" Kamo hannunta Ammi ta yi da sauri ta fisge. Tsabar tsoro bata ma lura cewa in fatalwar gaske ce jikinsu ba zai mannu ba. Ita kawai kallon fatalwa take yi wa Ammi. Matsawa Daddy yayi ya ba wa Ammi space. Wani kallon zamu haɗu da kai Ammi ta yi wa Daddy. Da sauri ya juya ya fice a ɗakin yana ɗan sakin ajiyar zuciya. Nur fa ta ƙi Ammi ta taɓa ta. Da ƙyar Ammi ta samu ta kwantar da hankalinta bayan ta kira sunanta. Shiru ta tana kallon idanun Ammi. So take ta gaskata abin da take gani. Mitsilin Ammi ta yi har sai da ta ce, "Aush!" Da gaske fa Amminta ne a gabanta. Amminta bata mutu ba, to ya aka yi haka bayan a idanunta ta daina numfashi? Rungume juna suka yi suka fashe da kuka. Duk sauran suna tsaye bakin ƙofa suna kallon su cike da birgewa. Farin ciki double double kenan. Ga Ammi ta dawo, Allah zai kawo musu ƙarshen mama. Ga kuma haihuwar da aka yi musu. A ranar Ammi ce ta kwana da Nur, ta ƙi kowa ya zauna da ita sai Amminta. Hatta Aryan jan ido ta yi masa, a haka bai haƙura ya tafi ba. A bakin ƙofar ɗakin ya zauna yana ɗan gyangyaɗi. Ammi na zaune bakin gadon Nur, ita kuma ta yi bacci an yi mata allura, don haka ba su yi wani hira ba, duk da Nur ta so su yi. Shafa kanta take yi a hankali. Har yanzu Nur bata canza ba, akwai surutu. Yau Allah ya nuna mata gashi ta zama kaka. Sai dai kuma tana ta zuba ido ko za ta ga autan maza Suhail, har yanzu bata gan shi ba. Gobe za ta tambayi Daddy. Cikin ikon Allah, washe gari aka samu Nur ta yi releasing air kamar yadda ake buƙata in aka yi wa mutum operation. Tea mai kauri doctor ta sa aka haɗa mata, tas ta shanye saboda yunwar da ke addabarta. Babies ma masha Allah sun yi lafiya, babu wani damuwa. Ƙarfe 10 aka fitar da su, amma ba a bari an yi jagwalgwale da su ba. Aryan aka bawa na farkon, Ummi kuma ta karɓi ɗayan. Sun yi matuƙar kama da Aryan, kamar shi ya yi kaki ya fidda su. Kwatancin gashin kansu sak na babansu, kalar ne kawai na mamansu, baƙi wuluk da su. Eye colour ɗinsu ma irin na Aryan ne, irin sharp brow ɗin nan. Sai mamulan hannu suke yi alamun suna jin yunwa. Lokacin kuma Nur ta yi bacci bayan Ammi ta taimaka mata ta yi wanka. Kamar jiya, yau ma kowa na asibitin. Tuni da ta ɗau hanyar Abuja ita da sauran matan gidan, su matan Alhaji Jibril da matan ƙanne da ‘yan uwa. Abun ba a magana, mutum zai ɗauka biki ake a asibitin. Bayan sallar la'asar aka sallame su. Ammi ta nemi alfarmar a bata Nur ta yi wankan jego a gidanta. Ba haka Aryan ya so ba, amma yana jin nauyinta don haka ya yarda. Tare suka tafi gidan Ammin. Bayan sallar magariba kowa ya tafi gidansa amma banda su Hanan da Anti Jamila. Dada na saukowa garin Abuja ta ce lallai sai dai a kai ta gidan Ammi tunda a nan aka ce an kai Nur ɗin. Ƙarfe 9 sai ga Aryan da ledoji niki-niki ya kawo har ɗakin Ammi ya shiga. Babu kowa a ɗakin sai Nur da ke kwance kan gado. Ga twins ɗinta a gefe sai tsala ihu suke amma ko a jikinta. Dada ce ta fito daga toilet hannunta riƙe da zaninta, underskirt ne kawai a jikinta, sai zanin rigar. Ta fito ne da sauri saboda jin ihun yara. Ta ce ita ce za ta yi mata wankan jego, don haka a nan za ta zauna. Ga mamakinta sai ga Aryan a kan gado ya ɗau ‘ya'yansa both hand yana rarrashin su. Nur na kwance still bata motsa ba. "Wai ‘yar nan me ke damunki? Tun jiyan Allah aka ce min yaran nan ba su ci komai ba, amma ke ko a jikinki? Ba za ki taimaka ki ba su nono ko za su sha su yi shiru ba?" Dada ta faɗa tana karɓar Hussein daga hannun Aryan. In ran Aryan ya yi dubu to ya ɓaci.
Shi ai bai ma san cewa ba su ci abinci ba har yanzu, da ya sa ta a gaba har sai ta basu. Ammi da Sunaina suka shigo, hannayensu ɗauke da tire na abinci. Ashe dai har yanzu. Haɓa da ta riƙe tana kallon ikon Allah, wato ita ta cikinta ta sani amma ba ta ‘'ya'yanta ba. A hankali ta dafa gado ta miƙe ta sauko ƙasan kafet, don har yanzu ciwon nata ba wai warkewa yayi ba. Baje ƙafafu ta yi kan kafet, ta yi wa Sunaina nuni da gabanta akan ta aje mata tire ɗin. Ita Ammi abu ma dariya ya bata. Ana masifa ta bawa yara nono, amma ko a jikinta ita kawai cikinta ta sani. Tsaki da ta yi, ta ce, "Ai shi kenan, ku barta, kar ku kuma cewa ta basu, idan suka ishe ta da zafi za ta basu ai. Kun ji min ja'irar yarinya, ina yabon ki sallah, ashe ko alwala ma baki iya ba." Miƙa wa Aryan Hussein ta yi, ta fice daga ɗakin tana surutai. Ammi da Sunaina ma suka fice suka bar su su kaɗai. Zama ya yi a gabanta ya ɗaura babies ɗin kan cinya, yana jijjiga su yana rarrashin ta kanta ba su nono. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.